Rundunar sojin Najeriya ta bayyana cewar fa sam ba za ta bar yankin jihar Delta ba har sai an kwakulo tare da gano waɗanda ake zargi da hannu wajen kisan jami'an ta ɗaiɗai har guda 17. Kwamandan runduna ta shida, Manjo Janar Jamal Abdulsalam, shine ya bayyana haka, wanda ya baiwa shugabannin yankin tabbacin cewar sojojinsu za su kasance a jihar tare da nuna ƙwarewa wajen zaƙulo da lalubo waɗanda ake zargi da hannu wajen aikata wancan kisan. Manjo Janar Jamal
Tabbas wannan batu haka yake kamar yadda kuka ji. A nata ɓangaren dai ita rundunar sojin Najeriya ta ce za ta ci gaba da zama a yankin Okuama sai ta gano mutanen da suka kashe jami'anta guda 17, kamar yadda Manjo Janaral Abdulsalam ya jaddada cewa babu wata farfaganda da bita da ƙulli da ƙarairayi da za su janye hankalin dakarun daga cimma manufofin da suka sanya gaba. Rundunar sojojin ta ƙasa ta Najeriya ta ce dakarunta ba za su fice daga yankin na jihar Niger Delta ba har sai an gano mutanen da suka yi wa jami'anta 17 kisan gilla a makon jiya. Kwamandan rundunar ta shida da ke ƙarƙashin rundunar tsaro da kuma rundunar ko-ta-kwana a kudu maso kudancin Najeriya, Manjo Janar Jamal Abdulsalam ne ya bayyana haka a ranar Alhamis a lokacin da shugaban hukumar raya yankin Niger Delta Samuel Ogbuku ya ziyarce shi a Fatakwal. Sanarwar da rundunar sojin ta Najeriya ta fitar ta ambato Manjo Janar Abdulsalam yana cewa hafsan sojin ƙasa na Najeriya Laftanar Janar Taoreed Lagbaja ya ba su umarnin gano makaman da waɗanda suka aikata wannan ɗanyen aiki suka ƙwace tare da tabbatar da ganin an kama dukkanin masu hannu a cikin wannan lamarin. Ya ƙara da cewa dakarunsa za su ci gaba da zama a surƙuƙin yankin Neja Delta har sai an cimma waɗannan manufofi. Manjo Janar Abdulsalam ya ƙara da jaddada cewa babu wata farfaganda da bita da ƙulli da ƙarairayi da za su janye hankalin dakarun daga cimma manufofinsu da suka sanya a gaba. A ranar Alhamis ɗin makon jiya ne wasu ɓata gari a ƙauyen Okuama na jihar Delta suka kashe sojojin Najeriya 17 a lokacin da suka je ƙauyen domin kai wa mutane ɗauki sakamakon rikicin ƙabilanci da yake afkuwa. Sojojin sun haɗa da kwamanda ɗaya da masu muƙamin manjo guda biyu da kyaftin ɗaya da kuma ƙananan sojoji guda 13. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana matuƙar ɓacin ransa kan lamarin, waɗanda ya ce matsorata ne suka aikata shi. Yana mai baiwa hedikwatar tsaro da shugaban rundunar tsaron Najeriya cikakken iko su hukunta duk wanda aka kama da laifi da kuma hannu a kisan. Kazalika ya ce nan ba da jimawa ba za a yi wa sojojin jana'izar ban girma tare da karrama su da lambobin yabo na ƙasa. Mu dai babu abin da za mu ce face Ubangiji Allah ya kare sojojin ƙasanmu a duk inda suke, sannan ya ba su nasara akan maƙiya waɗanda suke son ganin bayan ƙasarmu ko kuma su kawo wa ƙasarmu cikas. Ubangiji Allah ya ƙarfafa rundunar tsaron ƙasarmu, ya taimaki sojojinmu da ƙasarmu. Ubangiji Allah ka ba mu shugabanni na gari, ka haɗa kawunanmu, ka zaunar da ƙasarmu lafiya. Amin summa amin.